Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkan mu da wannan lokaci. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu da muke gabatar muku da shi. Mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Umar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yake cewa to kallon maye ko mai tsafi suke min. Sabida wannan abubuwan da ke faruwa. Na san kin san komai Fatima. Wallahi ko sha'awar neman mutum ban taɓa yi ba. Ban jin wata alama da za ta nuna ni ne nake kashe matana, amma mutane sun kasa fahimta. Kin ko san yanzu a Katsina aure wuya ya yi min? Mama ta so in yi aure tun shekaru 2 da suka wuce, sabida ba zan ɓoye miki ba ina da yawan sha'awa wanda idan ta taso min ba ta min da daɗi. Amma auren ya yi min wahala don kai tsaye ake gaya mata cewa babu wanda zai ba da ɗiyarshi inda za a kashe ta. Kuma fa har cikin dangin mahaifina da nata. Amma kowa gudun hakan yake yi. Ka yi haƙuri don Allah. Komai lokaci ne, wata ran sai labari, za ka yi dariya, wata ran za ka zauna da iyalanka. Wata ran kuma wannan ƙaddarar za ta shafe daga labarin rayuwarka insha Allah. Kai dai ka dage da addu'a, Allah ya bayyana abin da ke ɓoye kuma ya daidaita komai. Insha Allahu za ka ga kamar ba a yi komai ba wata ran. Idanun shi ya zuba mata, har lokacin idanuwanta na cikin nashi. Musamman yake jin wani irin nutsuwa. Don gaskiya Fatima mace ce ta amsa sunanta. Na fahimce ki Fatima, kuma ina godiya sosai, Allah ya sanya alkhairi tsakaninmu. Shiru kwana 2 ban zo ba, shine na ce yaya maganar shiri. Na ga lokaci yana ta ƙuratowa ko? Eh, haka ne kam. Amma gaskiya ni babu abin da zan yi don akwai wasu dalilai kamar yadda ka sani wai waɗanda sukan iya zama matsala, shi yasa ban yi tunanin shirya komai ba, sai dai akwai wata magana da na ji Abba yana yi, idan har ta tabbata na san zai maka magana. Ina ga mu jira shi tukunna, ko me ka gani? Eh, hakan ya yi, da fatan ba wani laifi ne ma Abban ba. Dariya ta yi gami da ɗan matsawa ɗan sosai take jin jikinta wani iri saboda tsabar yadda suka yi kusanci da juna sosai. Murmushi ya yi dan ya fahimci me yasa ta yi hakan, to ita ma kenan balle shi da komai daurewa kawai yake yi. Dan dai zina ba ta cikin tsarin shi, haƙiƙa da ya jima da faɗawa cikinta. Shigowar Salim ɗakin ya sa su kallon shi. Dan kallo ɗaya za ka mishi ka san yana da damuwa. Ka zo, Abba yana kiran ku, ya shigo yanzu. Cewar Salim yana jawo juriya don kada ya karya ma Ahmad ɗin gwiwa, amma sosai ya ji hankalin shi ya tashi da jin kiran Abban. Daga Fatima har Ahmad ɗin sai da fuskarsu ta nuna zulumi kiran Abban. Don Allah idan kun dawo ku zo nan ku ci abinci. Na san babu abin da kuka taɓa. Cewar ta Fatima don kawar da shirin da ɗakin ya ɗauka. Ko da yake zan ba wa Auta ta kawo muku abincin can falon Abban. Anya ko ba hana ni auren Fatima zai yi ba? Kuwa Salim? Kai, haba dai, ka kwantar da hankalinka ka yi addu'a. Insha Allahu babu komai sai alkhairi. Daga karɓar da ya musu suka san sun samu nutsuwa don sosai yake jin su da hira. Don Abba sosai yake jin tausayin ƙaddarar Ahmad ɗin. Yawwa, idan ban mance da lissafi ba, yau saura sati 3 bikinku. To ina so a maido shi ranar Juma'a insha Allahu saboda wasu dalilai da suka faru ko suke kan faruwa. Ina fatan ba matsala idan ka sanar da iyayenka ko? Ganin duk sun zuba ma Abban ido alamun ba su gane ba, ya sa shi sakin murmushi. Kar ku damu. Nan da kwanaki 6 nake so ku zo a yi bikin nan. An jawo shi baya kenan saboda akwai wata matsala da na hangowa. Ban so kuma ta kasance. Ina fatan kun fahimta yanzu. Godiya gami da addu'a suka ta mishi domin ba su yi zaton hakan ce za ta faru ba. Kar ka damu Ahmad. Kai dai ka je ka dage da addu'a sannan ka rage barci. Ka nace azumi da sadaka. Ka ruɓanya biyayyarka ga iyayenka, insha Allahu wataran sai labari. Dama haka ƙaddara take, kai dai ka daure ka ƙara haƙuri da juriya. Insha Allahu komai zai daidaita, don haka da ka je sai ka ma iyayenka bayani. Ina fatan hakan ya kasance alkhairi gare mu baki ɗaya. Shigowa ta cikin ɗakin ya sa duk suka yi shiru daga godiyar da suke ta jera ma Abban. Sanye nake cikin riga da zani na atamfa, sai safa da kuma dogon hijab wanda ya kai min har ƙafafuna. Sai kuma niƙab don idanuna ne kawai waje sai hannuwana da ke waje sabida hijab ɗin mai hannu ne.
Duk idanu suka zuba min sai da na ajiye kayan abincin da ke hannuna sannan na ce, Abba, zan wuce. To Aisha, Allah ya tsare. Yau sun yi sa'a kenan. Allah ya taimaka a dawo lafiya. Ba tare da na kalli inda suke ba na ce, ku sauka lafiya. Abban ne ya yi dariya kamin ya ce Aisha. Ya ce Aisha kenan. Makaranta za ta je da take koyarwa matan aure domin tuni ta yi sauka, to idan ba ta yi niyya ba sai ta ce ba za ta je ba. Duk dariya suka yi kafin Salim ya ce, ai na ga daga gani za ta yi rikici, Abba. Haka ne, tana da rikici kam, amma kyawawan halayenta sun danne rikicinta, shi ya sa duk muke son ta. Ba ta da matsala gaskiya, cewar Abban har lokacin yana dariya. Salim, ya na gan ku firgai-firgai haka? Lafiya ko? Mama, lafiya lau, daga Kano muke wajen Fatima. Sai kuma muka tsaya wasu shirye-shirye don mun samu ganawa da Abban. Ya kuma gaya mana cewa ranar Juma'a yake so a ɗaura auren a maimakon sati 3 masu zuwa. Tuni fuskarta ta faɗaɗa da murmushi don tuni ta fahimci inda maganar ta dosa. Kai, amma dai alhamdulillah, gaskiya sun kyauta. Wallahi, ai tun da kuka ga haka to ina ga tsegungumi ne suka yi mai yawa. Ya ga gara a yi kawai a wuce wajen. Ai ko mun gode. Ai ko ban ga ta zama ba, bari su Halima su zo. A fara shirin kai lefe gobe-goben nan insha Allahu. Kuma sai ku je ku ci gaba da shirye-shirye. Allah ya shige mana gaba. Ya sa ƙarshen jarabawar ka ne wannan. Yawwa Hadiza, kina ji na ko? Auren Fatima ya koma ranar Juma'a insha Allahu. Sabida wasu dalilai da na ga ya kamata a yi hakan. Sabida haka ɗazu baban yaron ya kira ni inda yake shaida min cewa za su iya kawo lefe gobe, don haka sai ku kasance cikin shiri. Idanunta gaba ɗaya ta fito tana kallon shi saboda tsabar yadda maganar ta buge ta. Shi kenan, Allah ya sa hakan shi ne alkhairi. Duk da ta ba shi tausayi amma bai nuna ba saboda bai so ta koyi tirjiya tsakaninsu. Domin sabon hali ne da ta tsiro da shi yanzu. Ɗaki ta shiga ta yi ta kuka saboda damuwa. Amma ganin babu abin da zai canza sai ta tashi ta ɗauki wayarta ta fara kiran yaranta. Wanda suke gidan aure da sauran duk wanda ya kamata ya san an jawo bikin baya. Don a samu a yi komai a nutse. Tunda dama Abban ya gama siyan dukkan wani abu na buƙata wajen hidimar. Bayan kwana 2 alhamdulillah ta kowane ɓangare an kacame shiri. Yayin da zukata suke cike da zulumi musamman na tunanin me zai faru bayan auren. Amma amarya ko a jikinta domin burinta kawai ta mallaki Dr. Ahmad. Don ta riga da ta yi imani da cewa Allah ne ya halicce ta kuma zai iya kashe ta a duk lokacin da ya so, don haka ba ta da matsala da wannan. Ku zo ku gan ni a wannan. A wannan kwanakin na yi kuka, na yi kuka har na koma jin haushin Yaya Fati ganin yadda suke ta shirye-shiryensu sai ka ce wani abu ba zai faru ba. Wani abun haushi sai ma ta tattara ta watsar sai ka ce ba ta san me nake yi ba. Dole ni ma na watsar, amma fa zulumin da nake ciki da ka kalle ni za ka iya fahimtar shi. Kai Amadu, tashi ka sha wannan, babu madara ciki, ka taɓa ganin inda ake so a warke amma babu cin abinci? Cikin yanayi na ciwo, damuwa da tashin hankalin waɗanda suka haɗu suka kuma danne shi ya fara magana, Baba, don Allah ka bar shi, na ƙoshi, na san amai zan yi idan na sha. Kai, ba na son hauka, ka tashi ko sai na buge ka yanzu, maza tashi. Gobe iwar haka, insha Allahu ka zama ango. Amma ji yadda ake fama da kai sai ka ce wani jiniyo, sunan yaron Ahmad ɗin. Bakin shi a sama sai ka ce baby ya tashi zaune, drip ɗin da aka sa mai ya zare sannan ya yi ƙoƙarin tashi amma ya kasa. Sai da mahaifin nashi ya taimake shi ya raka shi bayi, ruwa ya tsaya ya watso. Dai don ya ɓata wa baffan nasu lokaci amma ya share shi. Dan yana sane abincin ne baya so ya ci. Gidan cike yake da mutane 'yan biki, shi ya sa maman sai ta samu lokaci take leƙo shi. Da kanshi ya ba shi tea ɗin ya ɗora mai da farfesun kaza ko zai ji daɗin bakin shi. Sannan ya ba shi magunguna. Ko kai fa Ahmadu, amma a dinga fama da kai kan cin abinci kana noƙewa haka? Haka amaryar za ta zo ta tadda ka babu lafiya ko? Don Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai wuce, ka ji ko? Kanshi kawai ya ɗaga tare da gyara kwanciyar shi. Wayar shi ya jawo, ganin miss call rututu ya sa shi fara numbers ɗin da ɗaya bayan ɗaya yana kira, kusan ma duk masu yi mishi Allah sanya alkhairi ne. Sai kuma text message daga Salim wanda ke mai bayanin inda suka kama bayan gama ɗaurin aure.
Inda za su ci abinci su huta kafin su juyo da amarya. Fatima ya kira daga ƙarshe, yana jin yadda ta ɗaga wayar da zumuɗi ya san ta jima tana neman shi. Sorry Fatima, ina ta barci ne, ban san kin neme ni ba. Yi haƙuri, ya taro? Alhamdulillah, ya jikinka, amma da sauƙi ko? Yes, na ji sauƙi sosai, babu wata matsala ko? Eh babu, sai dai na yi kewarka, tun jiya rabona da kai ba kuma baka gaya min jikin ya kwantar da kai ba. Sai da Salim ya kira ni ɗazun ya ce min zai shigo mu gaisa. Tunda yana cikin garin, don Allah ka dinga gaya min komai, ka ji? Na ji Fatima, ki haƙuri, zan kiyaye insha Allahu. Zan kwanta yanzu amma da na tashi zan kira ki, kin ji ko? Ajiye wayar yayi yana sauke numfashi don sosai yake jin wani irin shegen nauyi da ta yi mishi. Alhamdulillah mun isa lafiya. Mun san dai yadda ake tafiya idan aka ɗauko amarya, kai tsaye gidan iyayen shi muka nufa. Lokacin dab da magariba sosai aka tarye mu. Dan yi suka ringa yi kamar za su goya mu dangin angon. Ɗakin mamar shi aka kai Yaya Fati kuma har lokacin ina tare da ita. Sosai zazzaɓi ke buguna lokacin, musamman idan na ji jan majinar yaya, na san kuka take yi har yanzu. Gwaggo Asabe ce ƙanwar Abbanmu ta shigo cikin ɗakin tana faɗin, ina Aishan, taho ga angon zai miki allura. Ai ba kya kwana da wannan zazzaɓin ba, taso ga shi nan yana jiran ki. Ihun kuka na saki ina turje ƙafafuna ƙasa alamar ba na so, don ko magana ma na kasa. Cikin shashsheƙar kuka Yaya Fatin ta ce, don Allah a ƙyale ta Gwaggo, dama fa ba ta son allura, ya samo mata magani sai ta sha. Sai da ta gama mitar da sannan ta bar ɗakin tana faɗin, saura shi ma ta ce ba ta so. Ƙarfe 1:17 gidan ya yi tsit kamar babu kowa na cikin gari. Duk sun wuce, na nesa kuma sun nemi wajen kwanciya. Ido biyu lokacin saboda hirar da Yaya Fati take yi da mijinta ji nake kamar zan mutu. Tana ji ina jan tsaki amma ta yi banza da ni. Ba ta so ta biye min don ta san gobe iwarhaka domin fara kewar juna. Ban san lokacin da barci ya gaba da ni ba don sun jima suna shan love ɗinsu. Da safe ma haka mutanen nan suka yi ta nan nan da mu kafin a kwasa a tafi gidan dakta ɗin don kai amarya ɗakinta. Gaskiya gidan ya tsaru, ba wani babba ba ne amma gaskiya an tsaya an tsara shi. Sannan Abba ya kashe mata kuɗi ko don ya jima bai aurar ba ne. Sosai gidan ya burge kowa, ɗakuna shida ne, nashi biyu nata uku. Sai kuma wanda babu komai ciki sai wani green ɗin carpet da aka malale, ko shi ya yi kyau gaskiya. Balle nata. Ciki ɗaya da ɗaya ne, wannan aka sa mata kayan gado. Wannan kuma kujeru, ɗayan kuma ciki da falo ne, shi ma dai haka aka sa mata. Sai kuma babban falon wanda da kanshi ya zuba kujerun ciki. Gaskiya ya kashe kuɗi ba sai an gaya maka ba. Shi ma ɗakin shi haka yake, ɗaya kujeru ne kawai sai kayan kallo da kuma kantoci inda aka shirya wasu tarin littattafai a kai, sai kuma ɗayan wanda aka zuba gado, miro da kuma ma'ajiyar kaya don ga komai nan a shirye. Gida fa babu makusa gaskiya don babu ta inda za ka kushe shi. Kicin shaƙe yake da kayan amfani, haka store inda aka yi shi daga gefen madafar. Ga kuma wajen cin abinci shi ma a keɓance yake. Sai da aka yi sallar azahar aka ci aka ƙoshi domin daga gidansa aka kawo abincin. Bayan mun gama gyara mata gidan kuma aka fara haramar tafiya. Wani irin kuka ta yi ta yi lokacin tafiyar mu ma muna taya ta, sai ka ce ba ita ba ce mai zumuɗin auren nan. Haka tana ji tana gani muka bar ta daga ita sai halinta. Don waɗanda suke dangin dakta ɗin ma suna ta haramar wucewa. Don dama su ma tsirari ne. Ni dai babu abin da zan iya ƙararwa na hanya, don kuwa da za mu zo kuka nake. Kuma ga duhu yanzu kuma zazzaɓi ya sakar min baccin dole. To ga dai amarya, tunda kowa ya watse ba ta wani tsaya nuna baƙunta ba, ta fito ta fara ayyukanta. Dan ida kintsa gidan a hankali ta gama kallon dukiyar da aka zuba mata, lallai iyayenta sun gama mata komai, sai dai fatan alkhairi tsakaninsu. Sai bayan magariba ya shigo gidan bayan ya gama jera addu'a kafin shiga gidan. Sosai yake jin zulumi da fargaba. Fatan shi Allah ya sa mummunar addu'ar shi ta ƙare. Tsaye ya tadda ta gaban madubi tana cire ɗan kunnen da ke kunnenta, ganin ya ja ya tsaya ya sa ta ƙarasawa gare shi cikin zumuɗi don rabonta da shi tun shekaran jiya ko jiya ba su haɗu ba. Rungume ta yi tsam cikin jikin shi yana sauke ajiyar zuciya, haƙiƙa mata ni'ima ne ga maza. Kamar yadda mazan suke a kan mata.
Yaushe rabon shi da ya raɓi jikin mace har ya manta, sai dai marasa lafiya, tunda shi ɗin likitan mata ne ƙwararre, wanda ya yi duk karatun shi a waje. Na gaji Fatima, jikina babu inda bai min ciwo wallahi. Ya idasa maganar, gajiyar na kuma bayyana a fuskar shi. Sorry. Da wuri ta shige bayi ta haɗa mishi ruwan ɗumi domin ya wanka, sai ta ba shi magani. Dan da alama har yanzu bai warware ba. Godiya ya ta yi mata. Godiya ya ta yi ma Allah, yana fatan zaman su ya ɗore ba tare da wani mugun abu ya biyo baya ba. Dan sosai yake jin tana shiga inda babu wata mace da ta shiga. Dan ya lura ba ƙaramin so take yi mishi ba. Ta so taya shi shafa man ganin yadda yake yin komai. Sai dai tana jin kunyar shi, sannan ba ta so shi ma ya ga zaƙewarta daga tarewa. Kamo hannunta ya zaunar da ita kan cinyar shi yana yadda take wani ƙamshi. Ya san abu na farko shine fara kusantar iyalin shi, don in dai zai fara to yana ga shi ne farkon matsalar. Ga shi ba zai iya zuba ma Fatima ido ba don ya jigatu. Shekaru 3 ba wasa ba ne. A matuƙar takure yake komai don dai kawai ba shi da yadda zai yi ne. Cikin murya mai sanyi ya furta, "Fatima." Shigar da kanta ƙirjin shi ta yi. Ta limshe idanunta. Kun dai san budurwa namiji da mace yadda yake, musamman wanda ya kewa da kuma sabbin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.